أتعرفه ذاك النبي محمد، أتعرفه ذاك النبي محمد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، تتيه به الدنيا وأخرى وبرزخ. تلقى الهدى عن جبرائيل تلقيا، وقد كان يأبى الشرك قبل توكيا، ولما دنا للهيك باليد ملكيا، نأى ليلة الإسراء أن تركيا، فكان دنوا قاب قوسين أو أدنى، فلله ذاك النعي إذ يدني به، فلله ذاك النعي إذ يدني به، لممرده مهما اشتكى ودبيبه، لممرده مهما اشتكى ودبيبه، تداني أواه الفؤاد منيبه، تداني أواه الفؤاد منيبه، نفى نومه تأميل قربي حبيبه، نفى نومه تأميل قربي حبيبه، فأقلاق منه القلب إذ أرق الجفنا، فأقلاق منه القلب إذ أرق الجفنا. بسم الله. تلاقى الهدى عن جبرائيل، تلقى الهدى صلى الله عليه وسلم، يا كرب الشريعة عن جبرائيل daga mala'ika Jibra'il. Sunan mala'ika Jibrilu ne, ana ce masa Jibra'ilu, kamar yadda Allah yake faɗa ko qul man kana aduwan li Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirina. To sai akwai ayar da nake so in ja ta kwanta mu. To yau Mikala, afwan, yau shine Mikala, kaga ba Mika'ili aka ce ba, Mikala. To sunayen su dama yana zuwa haka, an za a iya cewa Mikala, za a iya cewa Mika'ilu, shi ma Jibrilin za a iya cewa Jibrilu, za a iya cewa Jibra'ilu. Yawwa. To talaqal huda, ya karɓi shari'a an Jibra'ila, wato shi aka dinka aikowa yana kawo Alqur'ani, yana kawo tsare-tsare na musulunci. Ya karɓa talaqiya, karɓa ta kai tsaye, Jibrilin ya kawo ya karɓa. To amma dan Allah maɗaukakin sarki ya nuna kusancin ya wuce yadda ake tunani, akwai saƙon da ake cire Jibrilin, cire shi za a yi, shi ma sai da ya ji, kamar saƙon ba da sallah, cire Jibrilin aka yi, bai sanya aka yi ba, kai tsaye je karɓo kayansa. To amma kuma sai aka sa Jibrilin ya zo shi kuma don ya nuna lokutan sallah. To haka Ubangiji ya dinka yi, akwai saƙon da ya bawa Annabi alaihi salam da wasiɗar Jibrilu, akwai saƙon da kai tsaye suka yi, akwai kuma saƙon da ba Jibrilin, ba Isra'in, ba Mi'rajin, kai tsaye kawai zai ba shi saƙon, ba kuma a bacci ba, tsakanin masoyi da masoyi ne kawai. Ya ce wa qad kana ya bashirka. To ai dama tuntuna Annabi ya tsani shirka qablu, tun ma kafin wahayin ya zo ya tsane ta, baya ƙaunarta. Tawqiya, dan kariyar kai, tunda lokacin ba a ce ya isar da saƙon ba, to sai ya tsani shirkar dan ya kare kansa. Daga lokacin da aka ce isar, sai kuma ya yi yaƙin kare wasu. Shi kafin a ce ba a yarda da shirkar ba, kafin wahayi ya zo, shi ne ya fara yaƙar shirkar a kan kansa. Da wahayi kuma ya zo, sai ya yaƙa wa wasu shirka, sallallahu alaihi wasallama. Walamma da nalil haƙƙi, yayin da ya kusanci haƙƙu, shine Allah, alhaƙu Allah kenan.
Mafi yawan sufaye wannan suna suke gaya wa Allah, saboda in ka ɗau haƙƙu harafi biyu ne, da ha'un da ƙafun, to kuma kowanne ya ƙunshi su, wato farkon babban suna daga sunan Ubangiji shine Hayyu Qayyum. Haqqun tana wakiltar hayyu, ƙafun a ha'un tana wakiltar hayyu, ƙafun tana wakiltar qayyum. To ya hayyu ya qayyum, to shine sai suka ɗau haqqu. To shine ya ce walamma da nalil haqqi, yayin da ya kusanta ga alhaqu, kuma kusantar mulkiyan bilyadi, kusanta da hannunsa, wato ya taɓa ya ji dil ba labari ba. Da ya samu wannan na'a sai ya yi nisa lailatul isra'i, a daren Isra'i ya yi nisa. Wannan zai iya zama shine jawabin lamma. Idan kuma mun so sai mu kaddaro na abu a matsayin jawabin lamma din, ce walamma da nadil haqqi bil yadi mulqiya, to nala munahu, sai burin sai tabbata. To sai mu dauna a lailatul isra'i kuma isti'naf ne, yayi nisa a daren Isra'i anna gabarin halitta, taraqiya yayi sama yayi sama yayi sama, yayi wa halitta nisa. Yace fa kana dunuwan, kusanci ne da ya kasance ƙaba ƙausai ne, irin kusancin ƙaba ƙausai ne, au adina, ko ma ya fi haka kusa, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, fa kana ƙaba ƙausai ne au adina. Sai ce falillahi, wannan siga ce ta mamaki, ce mamakin abin sai Allah. Zakan nayu, wannan nisan da annabi ya yi wa halitta nisa, amma kuma abin mamaki wannan nisan nasa iz yadda ni bihi, shi kuma sai ba shi kusanci, ya samu nisa ya samu kusanci da a abu ɗaya. Da waye nisa? Da halitta. Da waye samu kusanci? Da ubangijin halitta. Shine ga nisa ga kusanci. Shi yasa ya ce wannan lamarin na annabi falillahi, sai dai Allah kawai. Mamakin lamarin nan sai Allah. To zuwa ga waye samu kusancin? Ya ce limu murdihi, ga wanda yake jinyarsa, waɗa bibihi kuma likitansa. Wacce ce cutar? Ita ce rashin saduwa da Allah. Wa yake jinyar cutar? Shine Allah. Wa yake ba da maganin cutar? Shine Allah. Ce to limu murdihi waɗa bibihi mahamashtaka, duk lokacin da zai kai ƙara Allah yake kaiwa. To mai jinyar cutar shine Allah, mai maganin shine Allah, wanda ake kaiwa kukan shine Allah. To gun sai tafi samu kusanci da shi. Dan shi ma'aiki alayhi salam ba shi da damuwar duniya ko misqala zarrat, komai nasa na lahira ne. Allah kada ya sa a gaba, sallallahu alaihi wasallama. Yace tadaniya awwahil fuadi, kuma kusanci ne irin na awwahul fuad. In an ce awwahul fuad, wanda zuciyarsa take nishi, kamar yadda Allah ta'ala yake yaban Annabi Ibrahim ko ce inna Ibrahima la'awwahun. Annabi Ibrahim awwahu ne, shi ne wanda ya mai da lamarinsa ga Allah har yake numfarfashi yake nishi. Wannan shi aka cewa awwahu. To ya ce shi ma annabi akan Allah ya zama awwahul fuadi, zuciyar nishi kawai take. Al'an so yayi so fa ba iya furtu, ba iya faɗa shi, sai dai kawai zuciyar ta dinka kurnani tana shauki. Shi ma mai ishiri ne ba ya faɗa ba, ya ce ni ma san annabi in ya cika zuciyar, ce sai dai ka ji kawai zuciyar menene nuna jimu shauƙan tuta ko wal dumu tutarjimu, ce zuciyar ta dinka kurnani ba ta iya magana. Amma wal dumu tutarjimu, hawaye kuma yana fassara. Shi hawaye aikinsa tarjama, zuciyar tana jan bakin, amma jan bakin ba wanda kunne yake ji ba. In abu ya cika zuciya, zuciya ce kadai. Shi sa idan wata damuwa ta samu mutum, sai a ce me maganin damuwar? Sai ya yi me? A'a, sai ya ce ya faɗa.
In ya samu wanda zai dinga gaya damuwarsa, to sai dinga jin sauƙi a zuciyarsa. Amma in ya zama ba wanda zai faɗa wa, sai dai kullum yana tara damuwar, sai ciwon zuciya ya kama shi. To ita zuciya haka take. To idan soyayya ta cika zuciya, ta cika zuciya, to abin da yake wa zuciya sauƙi a furta. In zai furtu, in ba zai furtu ba, to sai dai ido ya zub da hawaye. To shine sai a ɗan rage damuwar. Ai mun gane wannan ko? Sannan munibihi, mai mai da lamarinsa ga Allah. Awwahul fu'adi, mai nishin ƙaunar saduwa da Allah a zuci, sannan munibihi, mai mai da lamarinsa ga Allah. Ya ce nafa naumihi, ko kuma nafa naumahu, ya kore masa bacci. Me ya kore baccin? Ta amilu qurba habibi, burin kusanci da masoyinsa, shi ya kore masa bacci. Sallallahu alaihi wasallama. Ya ce inna aina ya tanamani wa la yanamu qalbi, idona ne yake bacci amma zuciyar ba ta yi. To yaya zuciyar da take ganin Allah za ta yi bacci? Ai ba zai yi ba. Allah ya ce fa aqlaqa minhu alqalb, zuciyar ta samu damuwa, qalaq, damuwa. Iz arraqal jafna, saboda ƙwayar idan wannan fatar ta saman idan take cewa jafun, wannan mayafin idan. Yace to wannan mayafin arraqa ya daina bacci, kaga kullun idan abu ɗaya kenan. Ce to sai zuciya ta samu damuwa, amma duka damuwa ta me? Ta amilu qurba habibi, burin haɗuwa da masoyinsa shine mahalicinsa. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, alhamdulillah. Amma dai yau ai ba zaurance yake ta yi ba ko? A fili karatun yake. To alhamdulillah.